Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Wata Kaddara wanda Shamsiya Manga ta wallafa. A wajen cin abincin ma haka Faruk ya yi ta ƙoƙari wajen ganin ya kwantarwa da Mubarak ɗin hankalinsa. A haka har ya samu ya ga ya fara komawa normal. Bayan sun kammala cin abincin ne Mubarak ɗin ya ce wa Faruk zai tafi gida tare da tambayarsa za su tafi wajen aiki yau ɗin ne ko sai gobe. Faruk ɗin ne ya ce su bari sai gobe kawai, sai su bi jirgin asuba tunda yanzu kam har yamma ta fara ɗanyi. Da haka suka rabu, ya raka shi har wajen motarsa sannan suka yi sallama. Mubarak ɗin ya kama hanyar gida, shi kuma Faruk ya koma cikin gidansa. Yau jikin Yaya Abdul ya tsananta sosai domin kuwa har suma yake yi. Haka 'yan gidansu suka ɗauke shi aka nufi asibiti da shi. Duk wani treatment an masa, kama daga kan allurai, ƙarin ruwa da dai dukkan wani abu da ya kamata. Sun ɗauki tsawon lokaci a asibiti kafin daga bisani kuma kamar an zare masa ƙaya a jikinsa sai gashi ya dawo normal kamar bai taɓa jinya ba. Sai dai kawai ramar da ya yi da kuma baki. Mahaifiyarsa ta so a kira Salma a faɗa mata, amma fafur Yaya Abdul ya hana. A cewarsa baya so a tayar mata da hankali. Haka mahaifiyar tasa ta haƙura. Likita ne ya shigo cikin ɗakin da aka kwantar da Yaya Abdul ɗin ya sake ɗan dudduba shi. Kuma alhamdulillah komai normal. Kallon mahaifiyar Yaya Abdul ya yi sannan ya ce, "To Hajiya, duk wani bincike da za mu yi mun yi, amma kowane result da kuka kawo mana yana nuna babu wani abu a cikin nasa. A da ina suspecting ko appendix ne, to amma kuma scanning result ya nuna cewa babu komai." Shiru ya ɗanyi tare da ɗaukar takardar sannan ya ɗanyi wasu rubuce-rubuce a jiki. Mika wa mahaifiyar Yaya Abdul takardar yayi sannan ya ci gaba da magana. "To a saboda haka yanzu ga magungunan da na rubuta muku, sai ku je ku saya a rinka sha. Yanzu na sallame ku, sai mu yi fatan Allah ya ƙara masa lafiya." Da amin suka amsa sannan ya juya ya bar ɗakin, su kuma suka fara harhaɗa kayansu suka nufi gida. Kamar yadda Ramlat ta faɗa, sai ƙarfe 10 ta koma gida. A falo ta tarar da Mubarak yana kallon ƙwallo. Ko kallon inda yake bata yi ba, ta yi shigewar ta ɗakinta. Shi ma bai kula ta ba balle ya nuna mata cewar ya san da dawowar tata. Sai ƙarfe 12 ya kashe kallon ya nufi ɗakinsa, sai da ya danna wa ɗakin ki saboda ya san halin Ramlat ba ta da kunya. Duk wannan saɓanin da suka samu za ta iya zuwa ta ce tana buƙatar kasancewa da shi. Shi kuma yau ko mutuwa za ta yi sai dai ta mutu, amma wallahi ba za ta samu abin da take so ɗin ba. Sai da ya shiga ya yi wanka sannan ya ɗauro alwala ya fito. Jallabiya ya zura a jikinsa sannan ya shimfiɗa sallayar ya tayar da kabbarar sallah. Ya ɗauki tsawon lokaci a sujjadar ƙarshe yana kai wa Allah kukansa kafin ya ɗago bayan ya yi sallama. Nan ma sai da ya karatun Alƙur'ani mai girma kafin ya ɗaga hannunsa ya fara addu'a da faɗin alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Sai da ya yi karatun Alƙur'ani kafin ya ɗaga hannunsa sama ya soma kwararo addu'o'i kamar haka: Ya Allah kai ne mai kowa, Allah kai ne mai komai, Allah kai ne mafi sanin abin da ke fili da na ɓoye, Allah ka fi ni sanin abin da yake damuna, ya Allah ka yi min maganin damuwata, ka sassauta min abin da yake damuna, ba ni da wanda zan kai wa kuka na ya Allah sai kai, ka share min hawaye na, Allah ka fi ƙarfin komai, ka fi ƙarfin kowa, Allah ka yaye min damuwata, Allah gana a gabanka na kaskantar da kaina ina mai roƙonka da sunayenka kyawawa da kuma siffofinka maɗaukaka, Allah ka shiga tsakaninmu da maƙiyanmu. Haka dai Mubarak ya ci gaba da kai wa Allah kukansa har sai da ya ji zuciyarsa ta fara yi masa sanyi kafin ya rufe addu'ar da yake yi din. Gado ya nufa tare da kunna karatun Alƙur'ani mai girma a wayarsa sannan ya kashe wuta ya kwanta. Washe gari kuwa asubar fari Mubarak ya tashi ya yi wanka tare da shiryawa sannan ya ɗauki traveling bag ɗinsa, dama already ya haɗa dukkan abin buƙatarsa a ciki. Fitowa ya daga ɗakin sannan ya nufi ɗakin Ramlat ɗin, har ya kama handle ɗin ƙofar zai murɗa sai kawai ya ji abin jiya ya faɗo masa. Tsaki ya yi sannan ya juya tare da fasa shiga cikin ɗakin. Harabar gidan ya nufa sannan ya buɗe motarsa ya shiga tare da ficewa daga gidan. A hanya ya kira Faruk tare da ce masa ya fito su wuce. Sai da ya biya ta gidan Didi suka yi sallama, ta yi masa addu'a sosai kafin ya wuce. Lokacin da ya isa gidan Faruk sai da ya jira shi domin kuwa bai fito ba sai da ya ɗan ɓata lokaci. Motar ya tayar suka nufi airport. Tun a hanya ya kira direban sa ya ce ya zo ya ɗauki motar ya maida ta gida. Sun isa airport ɗin ba su ɓata lokaci ba jirgin su ya tashi suka lula birnin tarayya. Tunin Mubarak ya sanarwa da driver zuwansa, inda suna isa suka tarar da direban har ya zo yana jiran su, suka shiga mota sannan suka bar cikin airport ɗin. Kai tsaye gidan Mubarak ɗin suka nufa da yake a cikin unguwar Maitama Estate da ke garin na Abuja. Hon driver ya yi inda mai gadi ya buɗe musu gate ɗin, ya danna hancin motar sannan ya nufi parking space ya ajiye ta. Da gudu mai gadi ya ƙaraso wajen yana yi wa ubangidan nasa barka da zuwa bayan ya rufe gate ɗin tare da cewa, "Yallaɓai, barka da dawowa, ya hanya, fatan kun iso lafiya. Ai tun ɗazu madam ta iso ta ce min kuɗin kuna hanya," ya faɗa yana sakin dariya irin ta shashashin mutanen nan. Kasancewar mai gadin irin kamar cali-cali haka yake. Gaban Mubarak ne ya faɗi da jin abin da mai gadin ya faɗa. To wace madam ɗin ce ta iso? Ba dai Ramlat yake nufi ba, dan ya san yanzu bai ci a Ce Ramlat ɗin ta iso garin nan ba. Ƙarfin hali Mubarak ya yi, sannan ya kalli mai gadin nasa mai suna John ya ce, "John, me kake faɗa ne haka? Ban fahimta ba. Wace madam ɗin ce kake cewa ta iso tun ɗazu?" Ya tambayi John ɗin yana mai zuba masa idanunsa. "Ah yallaɓai, madam dai matarka mana. Ko da ta iso ma sanda ta tambaye ni shin ka iso ne, nace mata a'a." John ɗin ya faɗa hakan cikin cikakkiyar Hausarsa kamar wani Bahaushe. Kallon juna Mubarak ɗin suka yi shi da Faruk cikin tsananin mamaki da fargaba, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Inda wani ɓangare na zuciyar Mubarak ɗin yake ƙaryata abin da John ɗin yake faɗa masa. Maganar Faruk ce ta dawo da Mubarak ɗin daga duniyar tunanin da ya faɗa. "Mubarak, dama tare muka taho da Ramlat ɗin ko kuma tun jiya ta taho ne? Na san dai idan ban manta ba kamar ka ce ban kabarta a gida ko?" Faruk ɗin ya jefa wa Mubarak wannan tambayar. Shiru Mubarak ɗin yayi, shi ya ma rasa me zai ce. Anya kuwa Ramlat ce ta zo? Kai, abin nan fa abin dubawa ne. Ya ce, "Ni fa Faruk, ƙwaƙwalwa ta a cushe take, bana tunanin cewa Ramlat za ta iso garin nan kafin mu ƙaraso. Duk da cewa ban shiga ɗakin ta ba da zan taho saboda abin da ya faru a jiya. To da na tashi tahowa sai na taho kawai, ko sallama ba mu yi ba. Gaskiya ina ganin sai dai idan tun jiya da dare ta biyo hanya ta taho. Amma kuwa in dai ta tabbata Ramlat ce ta zo, to wallahi za ta gatsiya." Mubarak ɗin ya faɗa cikin ɓacin rai tare da juyawa zai nufa cikin gidan. Saurin dakatar da shi Faruk ya yi ta hanyar shan gabansa da cewa, "A'a Mubarak, ka tsaya mu bi komai a sannu, kar a zo a yi abin kunya. Ni gaskiya bana tunanin cewa Ramlat ce za ta zo, saboda ai ka ce mata ba za ka zo da ita ba. To ina ganin ba ita ba ce. Faruk, na tabbatar Ramlat ce ta zo, domin kuwa ai John ya san fuskarta. Idan har ba ita ba ce ba zai ce ita ce ta zo ba. Amma koma menene, mu shiga, ai za mu tabbatar da koma menene ɗin ko?" Ya faɗa yana ƙoƙarin ratsa Faruk ɗin da niyyar wucewa. "Tsaya mana Mubarak, to yanzu idan ya tabbata ita ce, me kake shirin aikatawa? Ni dai dan Allah shawara zan baka. Ko da kuwa mun shiga mun tarar da Ramlat ɗin ce ta zo, dan Allah kar ka kula ta, ka nuna mata cewar abin ma bai dame ka ba, domin kuwa na tabbatar a yanzu neman abin da za ta ƙona maka rai take yi, har ku zo ku ƙara samun saɓani. To dan Allah ka rabu da ita kaji, ba a san namijin ƙwarai da faɗa da mace ba ko kuma dukanta. Yanzu mu ƙarasa cikin gidan don mu gane wa idonmu." Faruk ya faɗa tare da bawa Mubarak ɗin hanya don su wuce. Cikin gidan suka nufa, falon shiru ba su tarar da kowa a cikinsa ba, domin kuwa yanayin shirin falon kaɗai zai tabbatar maka da cewa babu kowa a gidan. Wata ajiyar zuciya Faruk ya sauke tare da faɗawa kan kujera alamar ya gaji. Shi ma Mubarak zama ya yi a ɗaya daga cikin kujerun falon. Miƙewa Mubarak ɗin ya yi tare da cewa Faruk ɗin yana zuwa, sannan ya nufi cikin bedroom ɗinsa. Murda handle ɗin ƙofar ya yi, sannan ya shiga tare da maido da ƙofar ya rufe, ya nufi cikin ɗakin. Sai dai me kasa ƙarasa shiga ɗakin ya yi, inda ya ja tunga a tsakiyar ɗakin ya yi turus sakamakon arba da mutum da yi akan gadonsa a kwance. Ta rufe fuska da mayafi tana shan baccinta cikin kwanciyar hankali. Wani bugawa ƙirjinsa ya yi, a take wani tsoro ya mamaye shi. Tattaro dukkan wani ƙarfin hali da yake da shi ya yi tare da fara karanta duk wata addu'a da ta zo bakinsa, sannan ya samu ƙwarin gwiwar ci gaba da tafiya ya tunkari gaban gadon. Ƙarasawa ya yi bakin gadon tare da kafe wacce take kwance a gadon da ido. Wannan ko tantama baya yi, ko ba faɗa ba ya san Ramla ce. A hankali ya sanya hannu tare da janye mayafin da ta rufe fuskar tata da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da bakin Mubarak kawai yake furtawa sakamakon tozali da fuskar Ramlat ɗin da yayi. To shin me yake shirin faruwa da shi haka? Yaushe Ramlat ɗin ta baro ta zo nan ba tare da sanin sa ba? Tabbas ya san cewar Ramlat tana da taurin kai, kuma idan ta ce za ta yi abu to sai ta yi, babu wanda ya isa ya dakatar da ita. To amma a yanzu al'amarin Ramlat ɗin ya fara bashi tsoro. Ko dai Ramlat ɗin tana da aljanu? In dai ba aikin aljanu ba, ta yaya haka za ta faru? Matar da ya barta a gida, amma a ce ya zo ya tarar da ita a nan, gaskiya abin dubawa ne. Kamar ta san ya iso, kuma kamar ta san me yake ayyanawa a cikin zuciyarsa. Kawai sai tsintar muryar ta yayi tana cewa, "Mubarak, ashe kun ƙaraso, ka yi mamakin gani na ko?" Ta jefa masa tambayar tare da fashewa da wata irin mahaukaciyar dariya. Sannan ta ci gaba da cewa, "Mubarak kenan, kana wasa da al'amarina. Na kuma lura har yanzu baka gama sanin da ba kake zaune ba, amma ya kamata zuwa yanzu ka fahimci ainihin halina. Ya kamata ka fahimci irin taurin kan da nake da shi. Ya kamata ka san cewa idan na sa wa raina yin abu, to idan kaf duniya za ta haɗu don hana ni wannan abu, to ba zan hannu ba, sai dai idan dama can ban yi niyya ba." Shiru ta yi, sanin ta miƙe daga kwancen da take akan gadon ta nufo inda Mubarak ɗin yake tsaye. Sai da ta zo dab da shi har suna iya jiyo numfashin juna kafin ta kalle shi ido cikin ido. Saurin kawar da idonsa Mubarak ɗin yayi daga kallon Ramlat ɗin sakamakon wani tsoronta da ya ji. Sannan ga ƙwayar idon nata sai yake ganin kamar ba idon mutum ba. Magana Ramlat ɗin ta ci gaba da cewa, "Mubarak, me na faɗa maka jiya? Ai na riga da na faɗa maka cewar tafiyar ka wajen aiki kai kai kaɗai ba tare da ni ba ta ƙare wallahi, kuma rantsuwa na yi har guda uku, domin ba za ka ƙara tafiya ka bar ni a wannan gidan ni ne kaɗai ba. Sannan bar ka ji in faɗa maka wani abu.
Duka ko maranka duk ba za su yi tasiri a kaina ba, domin idan baka san yar gidan wa ka aura ba, to bari in sanar da kai. Shiru ta yi tare da kawar da idanuwanta daga kansa, sannan ta kalli gefe ta ci gaba da cewa, a kullum wayewar garin Allah gidanmu sai an ɗaura tukunya ta dauri lamba 30. Kaga kuwa babu wani duka da zai yi tasiri a kaina. Tana kaiwa nan a maganar tata ta juya ta nufi hanyar banɗaki, ta bar Mubarak a tsaye a kame kamar gunki. Sai da ta isa har bakin ƙofar banɗakin kafin ta juyo ta kalle shi, sannan ta sakar masa murmushi tare da cewa, sorry mijina, na ga duk ka wani firgice kamar kalamai na sun tsorata ka ko? To kar ka damu, ni babu abin da nake nufi, kawai irin wasan nan ne na tsakanin mata da miji na yi maka. Sannan game da yadda aka yi na riga ku isowa garin nan kuma, tun daren jiya na biyo jirgin dare ƙarfe 1 na taho garin nan, dama already na riga da na yi booking flight ina, don haka ka kwantar da hankalinka kaji. Tana kaiwa nan ta shige ban ɗakin ta bar shi a tsaye a wajen cikin tsananin ruɗani. Da ƙyar ya iya jan kafarsa ya bar ɗakin ya nufi falo inda ya bar Faruk. A kwance je ya tarar da Faruk ɗin. Tunda Faruk ɗin ya hango Mubarak ɗin ya ji gabansa ya faɗi. Duba da yanayin yadda ya ga yana tafiya kamar babu laka a jikinsa. Saurin miƙewa ya yi daga kwancen da yake ɗin ya zauna tare da fara tambayar Mubarak ɗin. Mubarak, lafiya kuwa? Me ya faru naga ka fito jikinka a sanye? Mubarak ɗin bai kalli Faruk ba, sai ma neman waje da ya zauna tare da riƙe kansa da yake ji yana ƙoƙarin tarwatsewa. Kallonsa Faruk ɗin ya shiga yi a zuciyarsa yana tunanin to me ya samu Mubarak ɗin? Ko dai Ramlat ɗin ce wani abu ya faru da ita? Hannunsa ya sanya tare da kamo hannun Mubarak ɗin sannan ya fara yi masa magana a sanye. Mubarak, wai me yake faruwa ne? Ka sanar da ni mana, ko so kake neman hankali na ya tashi? Dan Allah ka faɗa min idan wani abu ne ya samu Ramlat ɗin. Sai a sannan ne Mubarak ɗin ya ɗago kansa tare da zuba idanuwansa da suka yi jajar akan fuskar Faruk ɗin sannan ya ce, Faruk, na fara tantama akan Ramlat. Faruk, lamarin yarinyar nan ya daina bani mamaki sai tsoro wallahi. Faruk, ina ganin Ramlat so take yi na haɗi zuciya na mutu. To nake ga a sannan ne za ta ji daɗi a cikin ranta. Faruk, anya kuwa Ramlat bil'adama ce? Gaskiya na fara shakku a kanta. Faruk, yau da a ce ban san asalin Ramlat ba, wallahi a yau babu abin da zai sa na yadda da abin da zuciyata take raya min a kanta na cewa ita ɗin ba bil'adama ba ce. Amma duk da haka a yanzu ina tunanin akwai aljanu a tattare da ita. Mubarak ɗin ya faɗa cikin karyewar murya. Mubarak, kana nufin da gaske Ramlat tana cikin gidan nan? Faruk ɗin ya faɗa fuskarsa da alamar mamaki. Kwarai kuwa Faruk, Ramlat tana cikin gidan nan kuma a yanda ta faɗa min jirgin ƙarfe 1 na dare ta shigo ta taho garin nan. Faruk, wannan wace kalar rayuwa ce? A ce mace kamar wadda bata san ciwon kanta ba? Faruk, babu mace mai mutunci da za ta yi abin da Ramlat take yi. Faruk, na tabbatar ko a cikin 'yan mata zai yi wahala ka samu wadda take da hali irin nata, amma ita gaba ɗaya al'amarin nata ya zama wani iri, abu take yi tana mantawa da matsayinta na matar aure. Ya faɗa yana mai goge hawayen da suka zubo masa. Amma Mubarak, in tambaye ka, Faruk ya faɗa yana mai kafe Mubarak ɗin da ido. Ina jin ka Mubarak. Ni dai a sani na da na yi muku kai da Ramlat auren soyayya kuka yi, duk da cewa lokacin auren ku ina Singapore bana ƙasar, amma ba zan manta ba idan ka je wajen ta hira kana haɗa mu a waya mu gaisa. Wasu lokutan ma har video call muke yi, kuma bata taɓa nuna wata damuwa ba. Sannan ka tabbatar da cewa ka yi bincike mai tsanani kafin aure ta? Shin ka tabbatar ba ta da wani ɓoyayyen hali mara kyau kuwa? Ya ce, Faruk kenan. Ka taɓa ganin inda aka yi aure ba tare da bincike ba? Na yi bincike sosai a kanta, kuma ni gaskiya ban san Ramlat da wani bad habit ba kafin mu yi aure, dan bata taɓa nuna min ba. Sai bayan mun yi aure duk wasu halayenta take fitowa da su. Mubarak ɗin ya bawa Faruk amsa. To na ji, apart from that Faruk, na san halinka, na san abin da zaka yi da wanda ba za ka yi ba. Duk da cewar ba ma sanin halin mutum 100%, to amma shin kai baka taɓa nuna mata wani hali wanda ya sa ta canja maka a lokaci ɗaya ba? Ya ce, wallahi Faruk ban taɓa ba, domin kuwa na auri Ramlat ina son ta fiye da yadda nake son kaina. Don haka babu wani hali da na taɓa nuna mata wanda zai sa ta ji na fice mata a rai. Shikenan Mubarak, na ji dukkan abin da kace kuma na yadda da kai. Yanzu abin da nake so da kai shine ka bani address ɗin gidan su Ramlat ɗin, zan sa a ƙara yi mana bincike a kanta. Domin kuwa ni akwai abin da nake suspecting game da ita, amma wannan maganar mu barta a tsakanin mu mu biyu. Miƙewa yayi tare da cewa Mubarak ɗin zai wuce. Kafin ya tafi sai da ya tabbatar ya karɓi address ɗin gidan su Ramlat ɗin, sannan suka yi sallama ya tafi gidansa. Yayi Abdul kuwa yana zaune a wani office da alama office ɗin likita ne, duba da yadda mutumin yake zaune akan kujera sanye da lab coat, sannan kuma ga stethoscope a lankaye a wuyansa. Rubutu yake yi a takarda. Ya ɗauki lokaci yana rubutu a takarda kafin can ya ɗago yana gyara glass ɗin idonsa tare da kallon Yayi Abdul ɗin, sannan ya fara magana da cewa, Malam Abdul, to ina so ka bani aron hankalinka, sannan ka nutsu ka ji abin da zan faɗa maka, sannan kuma ka kalli abin da zan faɗa maka da idon basira. Ka san a rayuwa kowane bawa da irin nasa ƙaddarar, kuma ba mu isa mu tsallake ta ba ko? To alhamdulillah, kamar yadda na ce yau ka dawo ka karɓi sakamakon gwajin da na tura ka, to yau dai ga result, sai dai kuma ina so ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka domin na san ba zai maka daɗi ba. Dan shiru likitan yayi tare da gyara Zaman glass ɗin idonsa. Har a ransa baya son sanarwa da Abdul ɗin abin da yake damunsa, amma babu yanda ya iya, dole ya faɗa masa ko da kuwa hakan ba zai masa daɗi ba. Ya ce, "Likita, kar ka damu, ka sanar da ni ko ma menene. Insha Allah babu abin da zai dame ni. Ai dama mutum in dai bai mutu ba to ba a gama yi masa halitta ba. Don haka ka sanar da ni kawai. Dama na san wannan ciwon cikin da yake damuna dole akwai wata a ƙasa." Ya ƙarasa maganar cikin karyewar murya. Sosai yaya Abdul ɗin ya ba wa likitan tausayi. Ɗagowa likitan ya yi sannan ya fara cewa, "To Malam Abdul, a zahirin gaskiya duk wani bincike da zamu yi game da lafiyar ka mun yi, sai dai ba mu samu wani medical problem a game da kai ba. Amma sai dai result ɗin ƙarshe da ya fito ya nuna mana cewa kana da matsala daga ƙwayoyin halittarka. To wannan ya sanya ba za ka iya producing sperm ba wanda har zai isa ka samu ka haihu, saboda kana da ƙarancin su. Kuma ka san dole abin ba zai maka daɗi ba, saboda duk wani burin mutum a duniya bai wuce yadda aka haife shi shi ma ya haifa ba. To amma babu yanda zamu yi da lamarin Ubangiji. Duk abin da Allah ya tsara shi ne daidai, kuma ya zama dole in sanar da kai wannan abin saboda ko babu komai za ka yi aure. To za ku ga haihuwa shiru, wanda idan aka yi rashin sa'a ka haɗu da mace marar fahimta sai a zo a fara samun matsala. Don haka shi yasa na yanke shawarar sanar da kai ka sani tun yanzu." Tunda likitan ya fara magana, yaya Abdul yake jin kansa yana barazanar tarwatsewa. Jinsa yake kamar ba a duniya yake ba saboda yanda yake jin wasu baƙin al'amura suna shiga jikinsa. Maganar likitan ce ta sa shi juyawa tare da kallon likitan, idanuwansa har sun fara canja launi. "Amma fa Abdul, kar ka damu, idan har kana son haihuwa to bayan ka yi aure sai ku zo da matar taka, domin akwai hanyar da muke bi wajen taimakawa masu irin wannan matsalar sai ka ga sun haihu. Amma ka je ka yi tunani tukunna, idan ka shirya ni kam ƙofa ta a buɗe take." Wani murmushin ƙarfin hali yayi Abdul ɗin yayi sannan ya ce, "Babu komai likita, kar ka damu, na gode da taimako na da kai, Allah ya saka da alkhairi." Yana kaiwa nan a zancen nasa ya tashi ya nufi hanyar barin ofis ɗin. Da ƙyar yake ɗaga ƙafafuwansa yake tafiya, a haka har ya ƙarasa wajen da ya bar mashin ɗinsa, sannan ya hau mashin ɗin ya nufi gida. Tun a hanya yake ta tunani, a gaskiya yana son haihuwa, kuma ya san Salma ma tana son haihuwa, domin idan ba zai manta ba kullum idan suna hira ba ta da wata magana sai ta yaran da za su haifa. Har musu suke yi akan ita tana son yarsu ta fari ta zama ɗiya mace, shi kuma ya ce ya fi son namiji. Akwai lokacin da har faɗa sun taɓa yi, ta yi fushi da shi akan kawai ya ce insha Allah ɗa namiji za su fara haifa. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta ta sako. Sannan ko DP ɗinta na WhatsApp ba ta sanya hoto, sai dai ka ga hoton yara irin kyawawan nan ko kuma 'yan biyu. Haka status ɗinta kullum cikin neman hotunan yara kyawawa take yi, kuma 'yan biyu mata. Salma tana son yara fiye da tunanin mai tunani. To shi a yanzu gaskiya ita yake tunani halin da za ta shiga idan har ya sanar mata da wannan labarin. Ikon Allah ne kawai ya kai shi gida, domin kuwa tuƙi yake yi amma duhu duhu yake gani. Ga kansa da yake bala'in yi masa ciwo. Yana ƙarasawa gidan, ɓangarensa kawai ya wuce, ko ɓangaren mahaifiyarsa bai shiga ba. A hankali ya tura ƙofar ɗakin sannan ya shiga, a bakin gadonsa ya zauna tare da riƙe kansa. Ya ci gaba da tunanin da yake yi, yana son ya samo mafita. Yana jin wayarsa tana ringing amma ya ƙi ɗagawa saboda ya san Salma ce. Saboda ringing ɗin da ya saka mata ma daban yake. Sai da wayar ta yi yinta ta gama ba tare da ya ɗaga ba, don har ga Allah idan ya ɗaga Salma za ta iya fahimtar yana cikin damuwa, kuma shi baya son ta fahimci wani abu tun yanzu. Gani yayi zaman ba zai kai shi ba, ya tashi ya fara zagaye a cikin ɗakin yana son samun mafita. Har ga Allah baya son shiga haƙƙin Salma, saboda idan ya tuna son da take wa yara sai ya ji gaba ɗaya tausayinta ya ƙara rufe shi. Ya san Salma tana masa son da za ta iya sadaukar da farin cikinta saboda shi, amma shi kuma baya son tauye mata haƙƙinta. Idan har ya aure ta gani yake yi kamar bai mata adalci ba, duk da ya san cewa ko da ta ji matsalar da take damunsa ya tabbatar ba za ta rabu da shi ba, amma kuma ya san dole a ƙasan zuciyarta za ta shiga damuwa. Haka dai ya yi ta tunanin neman mafita, inda daga ƙarshe ya tsaya a shawarar da zuciyarsa ta bashi a ƙarshe. Da wannan shawarar ya nufi ban ɗaki domin ya ɗauro alwala, kasancewar azahar ta yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan.